Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Nijar za ta siyo wasu manyan makamai daga ƙasar Koriya. Yanzu haka wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Nijar da ƙasar Amerika za su yi baran-baran, kamar yadda a yanzu haka babu Nijar babu ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka Amerika ba ta ji daɗin lamarin ba, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka a dangane da manyan makaman da ƙasar Nijar za ta fara siyowa a ƙasar Koriya. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu ƙasar Nijar ta bar alaƙa da ƙasar Amerika, kamar yadda a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin za ta fara gudanar da kasuwanci tsakaninta da ƙasar Koriya, kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa za ta fara siyo wasu manyan makamai a ƙasar Koriyar sakamakon abubuwan da ya faru tsakaninsu da ƙasar Amerika, kamar yadda a yanzu haka ta datse alaƙa da ƙasar Amerika, inda a yanzu haka kuma Amerika tana baƙin ciki da haka, inda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani sun ƙulla alaƙa da ƙasar Koriya a kan makaman da za su ringa siya daga ƙasar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton da ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.
Ibrahim da Falmata Taya ɗan fafutuka ne da ke goyon bayan mulkin sojan da salon da yake tafiyar da shi.
Ina ji wannan 'yan fararen hula mun san menene manufa tahiyar da suke yi na a zo a gaggauce a maida mu halin da mun ka fito daga shi kahin a yi juyin mulki. Tchiani dai da zai kudeta, shi da abokan shi babu wanda ya tai gidansu ya ce mishi ga abin da yake so ya yi. Mu muna ganin cewa su ne radda sun ka ga dama su ga ma 'yan ƙasa wa'anda sun ka san abin da mun ka sa gaba, tare za mu zo mu zamna mu keɓe wa'adin rikon kwarya, kuma a ga radda ƙasanmu ta shiga cikin halin a yi zaɓe a dawo bisa kan tafarkin demokradiyya.
Mu ba wai demokrasiyya bace a gabanmu na farko, muna so ne general ya yi muna jadawalin ga hanyar da za a bi, ko baya nan ko ya sabka ko ya meka mulki, wannan tahiya ka a sake shi.
Albishir nan mai daɗi zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar, albishir mai daɗi, albishir mai daɗi. Kamar yadda na faɗi muku a game da al'amari na dambarwa da take faruwa tsakanin Amurka da Nijar, to insha Allahu al'amura dai suna tahiya mu kamar yadda muke so, yadda muke bibiyar al'amura, kuma kamar yadda muka ce muku dama babban yaƙin a nan ne yake. Kenan mu da muke daga nan za mu taimaka kuma mu ga ta hanyar da za mu taimaka ma wannan ƙasa tamu. A fita daga cikin wannan al'amari, a samu a rabu salim alim, yanda daman ban mu so wani abu ya gama mu da mu da ƙasar Amurka. Muna so dai mu rabu salim alim ta ga hanya ta diplomasiya. Amma kamar yadda na ce muku, mu muna son Amurkawa, ku gane da wannan, mu Amurka muke, kuma mu ma Amurkawa ne. Muna son Amurka, muna son mutanen États-Unis, muna son les Américains. Les Américains, c'est des gens qui sont très très bien, ina gaya muku, mutane ne waɗanda su ma suna da hospitality da sauransu, mutane ne wanda suna son mutane wallahi. To amma kamar yanda yake siyasa ta duniya, yawanci ai dama siyasa ce ake tuguma, ba mutanen ƙasar ba. On n'a rien contre tous les Européens. Il y a beaucoup des Européens, ils sont plus que même les Africains. In ka ɗauka akwai Turawa da yawa waɗanda suna da hali, kyawawan hali da yawa. Turawa akwai mutanen kirki wanda ba sa son yadda ake cutar Afirkawa, ba sa so ko yadda ake musguna ma baƙaƙe. Da yawa Turawa suna nan a nan Amurka. Amurka da yawa suna son Afirkawa, suna son Afirka.
Kuma suna jin ciwon da ake kuntata ma Afirken, yadda ake zaluntar su. Da yawa Amurkawa suna nan mutanen kirki. To ko yanzu abin da ya shafi wannan siyasa ta Amurka ce, yan uwana, kuma ku yi haƙuri, wataran mantuwa nake, duk da kuna cewa da Allah in ana fashin bakin wannan na siyasa a bar sa turanci, kuna so a muku shi zalla da Hausa, kuma a bar sa muku Ingilishi waɗanda ba su jin Ingilishi, ko kuma waɗanda akwai 'yan Najeriya ma waɗanda suke bibiya sai su ce a ana sa wannan faran cikin nan, ba su jin faran cikin nan. To ku yi haƙuri, mun zama gwarawa yanzu. Waɗannan mutanen sun mallake mu, sun mallaki kwakwalen mu, wallahi sai haƙuri. Mun zama gwarawa, babu yanda za mu. Wata ran gashi Hausar kana neman ta, wani abin ne kin kana neman shi sunan shi da Hausa sai ka rasa. Dole babu yanda za a yi, sai ka dan jefa dan Ingilishin ko ka dan jefa dan Faranci cikin, ba yanda za ka yi. To da Allah a dan mu afuwa dan Allah ƴan uwa. Naga ƴan uwa suna cewa gaskiya mu abin da muke so malam, muna son fashin bakin kullum in ana yin shi a rikan mu shi da Hausa zalla, saboda in kai shi da wannan Ingilishin ko kasa dan French cikin nan naku na 'yan Niger ba mu gane, in 'yan Nigeria ne haka, 'yan Najeriya jiya suke ta comment cikin su hakan ga suna comment da dama sai da Allah a bar mu French, su kuma 'yan Nigeria su ce a bar sa musu English. Eh to Allah gyara mu. To amma dai albishir ne mai daɗi a yau, yau albishir ne mai daɗi sosai sosai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin abin da ya faru tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Amerika, inda a yanzu haka datse alaƙar su wasu da yawa daga cikin 'yan Nijar sun ji daɗi. Haka zalika a yanzu haka Koriya za su ƙulla alaƙa da Nijar ɗin a kan makaman da za su ringa siya a ƙasar, inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan irin yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa a danganin da lamarin ƙasan gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin da ya sa ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka take ci baya, ba don komai ba illa ƙasashen da take dogaro da su ba sa burin cewa ƙasar ta ci gaba. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya katse alaƙa tsakaninsa da ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, ƙasar Faransa ma a yanzu haka ya katse alaƙa tsakaninta da Nijar ɗin sakamakon rashin ci gaba da take kawo ƙasar tasu. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Amerika. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.